Drop it.
Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyon. Ni ne naku Yahaya daga channel ɗin M Shaho Tech TV. A yau insha Allahu na kawo maku wani bidiyo mai matuƙar muhimmanci, wato bidiyo ne wanda za ka yi transfer na data na wani layin da wanda ya kasance ba layin ka bane. Da yawa kasancewar akwai masu fuskantar irin wannan matsalolin, za ka kasancewa wani layin da kwai data, to amma baka san yadda za ka yi transfer ta ba ɗayan layin da kake amfani da shi. To a yau insha Allahu idan ka biyo ni a cikin wannan bidiyon, step by step zan nuna maka hanyar da za ka yi transfer data ko da ba na wayanka ba ne. Maybe zai iya kasancewa wayar budurwarka ce ko kuma wayar abokinka ko dai wani can na daban. To amma kafin mu je nuna muku bidiyon, da Allah idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa, domin haka ne YouTube zai sanar kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Da farko za ka fara zuwa da shiga wato gun kira kenan, dialer ga ta nan kenan inda aka saka phone kenan. Bayan ka shiga za ka jira shi ya buɗe. A nan gun za ka danna wato star 3, sorry, star 13 kenan, star 131 kenan, sai ka saka star, sai kuma ka sa 7, sai ka sa hash. To bayan ka kammala haka, wato a line wannan, a line da kake da datan kenan, zaka saka wannan nambobin kawai kai tsaye sai ka tura. Zaka jira shi ya buɗe, sai ka zaɓi wato sim ɗin da ke da datan. To kamar yadda kuke gani, ga nan ya kawo mana zaɓi, sai mu zaɓi wato number one, transfer from data balance kenan. Za mu yi reply da number one kenan. Bayan ka yi reply da number one nan, wato ya ce enter receive number, a nan za ka saka number wayan da kake buƙata ka tura wannan datar. To kasancewa mu yanzu da kwai number da muke buƙatar mu tura wannan datan, kai tsaye za mu zo mu rubuta number kamar haka. Bayan ka kammala rubuta number wayan da zaka tura wannan data, sai ka danna wato send. Bayan ka danna send, a nan gurin za ka ga ya ba mu zaɓi, wato zaɓi na farko za mu tura 50 MB kenan, na biyu ko za mu tura 100 MB kenan, na uku kuma za mu tura wato 200 MB, na huɗu kuma za mu tura wato 500 MB. Domin kasancewar za mu tura wato 50 MB ne, za mu yi reply da 1. Bayan ka yi reply da 1, za ka ga ya kawo ma zaɓuɓɓuka guda biyu kamar haka. Na farko ya ce processing, na biyu kuma ya ce wato canceling. To za ka zaɓi number 1 ne domin mu muna buƙatan wato mai transfer wannan data. Kai tsaye sai ka danna wato send. Kamar yadda kuke gani a nan ya nuno mun "Sorry, you don't have activating data bundle" kenan. To mu a wannan layin ba ma da wannan datar, amma kasancewar idan ka yi layin da za ka yi wannan transfer yana da wannan data, insha Allahu nan take wannan datar za ta tafi a ɗayan layin da ka sa successful. To da Allah idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel tamu, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne YouTube zai sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan a yi share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode.